أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake saduwa ta ku, ko mu ce kasancewa tare da ku a wannan lokaci namu, ko na ce a wannan fili namu mai tarin albarka, wato filinmu na Hanyar Shiriya, wanda shiri ne yake zuwa muku a irin wannan lokaci kuma a irin wannan rana ɗin daga wannan tasha tamu mai tarin albarka ta Alwilaya TV Hausa. Muna fata masu kallon mu za su kasance tare da mu. To alhamdulillah, cikin ikon Allah tare da amincewansa, shi babban bako wanda ya kasance kamar kullum wanda shi ne yake gabatar da shiri din, wato Ashek Muhammad Ali, yanzu haka ya samu damar karasowa shi wannan fili namu mai tarin albarka, muna tare da shi. Akramakallah, muna yi muku barka da zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To masha Allah.
Yahya.
Akramakallah, barkanku da karasowa.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, daga farko dai za mu mika saƙon ta'aziyya ne ga al'ummar musulmin duniya baki ɗaya saboda zagayowa ranar da wafati na ita Sayyida Zainabul Kubra alaihi salam, wanda ta kasance ɗiya ce ga Imam Ali alaihi salam, sannan kuma ɗiya ce ga 'yar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A irin wannan rana ta yi wafati. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga ɗaukacin al'ummar musulmin duniya da maraji masu girma insha Allah. To kafin mu ci gaba da shi karatunmu, su malam za su yi ishara a kan ita wannan baiwar Allah insha Allah, sannan kuma sai mu dawo kan maudu'in wanda za mu tattauna a yau. Da fatan masu kallon mu za ku kasance tare da mu insha Allah. To akramakallah, za mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da gudanar da shiri ɗin kai tsaye insha Allah.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A ‘yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum, godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya sake dawo da mu a wannan mahalli, a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke ƙoƙarin karantar da kawunanmu shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Muna cewa har kullum muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya bar mu akan hanya madaidaiciya. A cikin wannan shiri mukan yi wato ainihin maudu'u ne akan abin da ya shafi albada'u. So amma kafin mu ɗora akan shi ainihin shi wannan bincike ko bahasi na albada'u, zan so na taya ɗokacin al'ummar musulmi na faɗin duniya, kamar yadda Malam Yahaya ya gabatar a cikin shimfiɗarsa, a cikin ainihin abin da ya shafi muƙaddimarsa. Zan gabatarwa da ainihin ɗokacin al'ummar musulmi na faɗin duniya kakaf da ainihin wannan rashi da wannan wato jimami da marsiya da ta'aziyya da jaje na ainihin shahada ta Asayida Zainabul Kubra, 'yar al'imamu Ali alaihi salam da kuma Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a irin wannan rana ta 15 ga ainihin wata na Rajab. Mun zaɓi mu taya junanmu ainihin wato juyayi ne, ko da kawai a cikin daƙiƙa ne ko kuma daƙiƙatai ne, saboda ainihin jalala da girma da ɗaukaka Da matsayi da ita wannan ainihin wato baiwa ta Allah subhanahu wa ta'ala take da shi a Sayyida Zainab al-Kubra.
Na'am.
Wannan ta'aziyya musamman ma muna mika ta ga ainihin sahibul asr wa zaman da kuma maraji'ul izam da kuma wato malamai da ma dukkan wato waɗanda suke da ainihin abin da ya shafi akan wannan tafarki na a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Babu ko shakka duk inda wani wanda yake ainihin wato bin wannan tafarki ko wannan godabe ko wannan makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam yakan ji raɗaɗi a wato duk lokacin da aka ce ɗaya daga cikin salihan bayi wato lokacin shahadansa ya yi.
Na'am.
Musamman wato in aka kalli Banu Hashim, musamman wato ainihin abin da ya shafi gida na annabta, irin yadda suka samu wato tsangwama, suka samu kansu a wancan lokaci ɗin, aka mayar da su kamar yadda ka san wato saniyan ware, kai ka ce ma ba su da wato ainihin, ba wai kai ka ce wato Muhammad Rasulullah ba shi ba ne kakansu, kamar ma wato ba a san su ba. Aka yi musu duk nau'i na abin da ya shafi wato wal iyaz billah cin mutunci da ainihin abin da ya shafi wariya da nuna wato irin abin da ya shafi mutane a wancan lokacin da su kyamace su, su nesance su, in kau ba haka ba su ma mutanen za a ɗauki mataki a kansu.
Na'am.
To daga cikin wato wannan gida na Manzo Muhammad dan Abdullah ko kuma 'ya'yansa ko jikokinsa, daga cikin waɗanda suka fuskanci irin wannan yanayi na bala'i da musiba shine akwai ainihin wato As-Sayyida Zainab Al-Kubra salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am.
Babu ko shakka daga cikin wato alƙabu ko kuma laƙubba nata akan ce mata da wato ainihin Ummul Masa'ib.
Na'am.
Wala'alla ban sani ba ko ana iya tunawa, mun taɓa yin wani zama akan ainihin abin da ya shafi haihuwanta.
Na'am.
Muka jero irin waɗansu wato falaloli da darajoji nata da kuma wato irin abin da ta fuskanta a rayuwarta.
Na'am. Haka ne.
Wato babu ko shakka ta rayu cikin wato matakai daban-daban tun daga ainihin abin da ya shafi wafatin Manzo Muhammad dan Abdullah
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
sannan wafatin mahaifinta, sannan kafin mahaifin ma wafatin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, mahaifiya. Yana ta dinga fama da kuma wato irin jurewa da tahammuli da danniya a wancan lokacin. Kadiba har zuwa wato ainihin Al'imam Hussein, har zuwa yadda ta dinga kula da ainihin wato Al'imam Zainal Abidin Ali alaihi salam.
Na'am.
In ka kalli wannan ainihin wato marahil ɗin ko waɗannan matakai ɗin wanda ta ratsu a cikin wato rayuwanta take gaba ɗaya ta wato rayu cikin irin waɗannan wato yanayi ɗin ne. Idan irin mutanenmu ne na yau wanda suke misali ba su da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ga mutum ma kawai irin jininsa ya buga kawai, jininsa zai iya bugawa kawai mutum ya wannan a neme shi kawai a rasa, ya tafi ya sheƙa lahira.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ka diba irin ta dake wanda ba kowane ɗa namiji ke da wannan dakewa ɗin ba.
Gaskiya.
A ɗa namijin ma sai wanda yake na da kusanci sosai da Allah subhanahu wa ta'ala, mai neman ko da yaushe yana neman taufikin Allah.
Na'am.
Amma in ba haka ba, zai iya wani mutum da zai iya dake wanda irin Sayyida Zainab salamullahi alaiha ta dake. In ka kalli yanda sanda wato mahaifiyanta a Sayyida Zahra ta yi shahada, da yanda wato Asma'u wato me ake cewa ta dinga mu'amala da tana wato irin taimaka mata, da yadda ta dinga kama su Al'imamu Hassan da Al'imamu Hussein.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma bayan nan ka kalli irin yanda arasat na ainihin wato filin Karbala, menene idan ta bai gani ba?
Na'am. Bai gani ba.
Wancan ya zo ya dame ta da kuka, nan ya rasa ta mata kuka, tana kallon ana wato harbin wani da kibau, yau ga kuma dan uwanta Al'imamu Hussein ga cikin jini, da wanne za ta ji? Za ta kama yara ne ta iya da wato ta iya da kukansu, ko kuma za ta kama da ainihin za ta yi fama da ainihin abin da ya shafi Al'imam Hussein ne, ko kuma a za ta je ta ya za ta yi da Al'imam Zainal Abidin ke bai da lafiya tana kula da shi a lokaci guda, ko kuma waɗancan wato kafirai maƙiya Allah suka cinna ma ainihin tantoti nasu Wuta da sauran yekuwa.
Na'am. wuta.
Ka iya tuno misali yanzu kamar mahaifiya ce wata ke cikin gida zaune, Tana da ɗa biyu ko uku, wannan ya mata kuka, wancan ya mata kuka, kuma kowanne daga cikin masu kukan nan so yake mahaifin tashi ta yi ta taimake sa, ta kawo mashi agaji. Idan mahaifi bayana ya tafi yaushe, ya uwa take fama da ɗa ɗaya ko biyu a cikin gida. Wannan fa ana zaman lafiya kenan kawai, wala Allah yaran ko yunwa suke ji ko wani abu na damin su wanda ke bai kai kawo ba misali. To amma ka tuno da Sayyida Zainab salamullahi alaiha a filin Karbala, irin yanayi na tashin hankali da wato shiga cikin wani irin yanayi, ga fargaba, ga tsoro, tana ta tsoron kada a kashe mata ɗan uwa, kada a kashe mata wato me ake cewa, ga al'imamu Zainal Abidin bai da lafiya, ga yara ƙanana, kuma yara ƙananan ba ɗaya ba biyu ba. Duk ita ke ta ƙoƙarin ta yi control ɗin wannan. Wancan ya zo ya harbo ke wata haba mala, wannan mace irin wannan macen a ce duk ta yi mi, amma kuma ta ce mi ma ra'aytu illa maza Duk abin da ya faru haka kalmar ta faɗi kenan.
jamila.
Sannan kuma ta samu wata shaja'antaka, wata gwarzantaka a daidai wannan lokacin, ta jagoranci me ake cewa, ta dinga yin magana tun a Kufa. Ta zo ta jagoranci magana, tana wato magana yadda ka san mahaifinta na magana. Dama ita ai ta sha ne daga ainihin babanta, yar Imam Ali. Idan ba ta da ilimi to wa zai ilimi?
Gaskiya kan ƙofar ilimi ga baki ɗaya.
Yar Sayyida Zahara wacce ta sha nonon albarka, idan ba ta yi ilimi to gidan wa za a samu ilimi? Duk mai takamin ilimi a duniyan nan kowaye shi, idan ya bar gidan Ali da Fatima to ban ga me amfanin iliminsa. Ya yi kaɗan ya ce ya kai Sayyida Zainab salamullahi alaiha ilimi. Kowaye wannan mutumin, in dai an ce maka wato yana so ya ce shi ilimin addini ke da shi ko ilimin gidan annabta, to in dai bayan waɗannan bayan Allah ne, to babu kamar Sayyida Zainab salamullahi alaiha. In banda yan uwanta al-Imam Hassan, al-Imam Hussein, wane ne ma kai ka zo kama ce kana da wani karatu a gaban Sayyida Zainab, yar al-Imam Ali alaihi salam, yar Sayyida Zahra, ka ce kana da wani ilimi? Me kake da shi ne? Me kake da shi? Ko cikin cokali kana da a gaban Sayyida Zainab? Ta dinga faɗin wato maganganu da suke mai ake cewa kalmomi irin na wato abin da ake gwarzantaka da rashin jin tsoro gaban irin su Ibn Ziyad. Ta faɗa abin da ya kamata ta faɗa masa wanda kuma ya dace da shi. Ba gudu ba bu ja da baya. Wannan fa bayan kenan an baro filin Karbala. Bai ishe ta ba a wannan.
Rudewa da rikici.
Duk wannan ruɗe ba ta ruɗe ba.
Wannan ƙwaƙwalwa.
Shi ne abin da muke cewa yanzu ai wannan irin yanayin ka kalla gani. A shi sama kawo misali irin mahaifiya take cin gida. Amma ka kalli irin wannan yanayin na Karbala, an kashe kowa, ga sunan wato gawawaki.
Balama an taho da kawuna.
Ga kawuna an soke da mai ake cewa da masu. Wani irin yanayin ta har zai iya tsaya magana a daidai wannan lokacin, har ma za a ji me yake cewa akai. Amma kuma a daidai wannan lokacin take magana wato take cikin izza, magana irin take wato irin hanyar kakanta, irin hanyar mahaifinta, irin hanyar mahaifiyarta, magana ta mantik, magana ta hankali. A lokaci guda tana isar da saƙo, a lokaci guda kuma tana zane wato tugat Azzalumai da maganganu da suke mai ake cewa masu kaifi, saboda kaifin balaga da ke cikin maganganunta.
azzalumai.
Ba tsoro, kuma gaban dukkan fadawa ga ana an zo gaban fara, amma tana gaya ma sarki ga abin da kai, kuma baka isa ka yi wannan ba, kuma ka san da cewa takobi ba shine bai yi nasara akan jini, inna ma jini ne ya yi nasara akan takobi.
Kan takobi.
Wannan bai wadatar ba, aka kama su aka ɗora su akan abin da ya shafi mai ake cewa dabbobi, ana jansa da sarƙuna zuwa ina? Zuwa fadan Yazidu da take Sham.
Fadan shugaban ƙasa.
A can ma ta faɗa abin da kamata gaya ma wato Yazidu, ta yi irin ƙaulan baliga a matsayin ta nan. Wato duk wannan bai hana Sayyida Zainab ta yi ba ta ruɗe. Wannan take nuna cewa ita 'yar wace ce?
Sayyida Zahra.
Salamullahi alaihi. Sayyida Zainab ta ga abubuwa masu yawan gaske gaske a rayuwa wanda baki ba zai iya yiwa ba. Kamar dai abin da sa maka za mu iya faɗin wato wannan nace kamar daƙiƙa ko daƙiƙa ga sha na kai wajen mintuna, masha Allah, saboda wato in an zo bayani a wannan gidan to gaskiya baki sai dai kawai iya abin da zai iya faɗa ya faɗa ya wuce. Saboda waye kai kai magana kan gidan manzo? Waye kai kai magana kan gidan Sayyida Zahara? Ka ce mi to me za ka faɗa wa mutane? Kana so ka ce suna ɗaukaka ne? Ai ya wuce ka ce suna ɗaukaka.
Ya wuce a ce kace suna da daraja. To darajan a gidan na ne ta yi tarkizi, a gidan wa ta yi tarkizi? A gidan wa ke da martaba, a gidan wa ke da ilimi, a gidan wa ke da wato me ake cewa falaloli, a gidan wa ke da ɗaukaka? Gidan su Sayyida Zainab ne. To me za ka ce akai? Sau kenan in za ka faɗi duk daraja da duk ɗaukaka tana gidan Sayyida Zainab. In za ka faɗi duk ilimi yana gidan Sayyida Zainab. To uwa uba an zo kuma ɓangaren kamewa da iffa da takwa da jagoranci da sanin ya kamata da sanin dattaku da iri iya maganganu na hikima, to sai gidan Sayyida Zainab. Ina za ka je ka nemo waɗansu maganganun hikima? A gidan wa za ka je? Wa yake da hikima koma bayan wannan gidan? Sai kenan duk abin da muke faɗa a nan wurin na wato irin abin da shafi wato al'amuran Sayyida Zainab da wato gidansu, mukan faɗa ne don ma mu samu lada idan mun faɗa.
Na'am.
Don mu samu albarka idan mun faɗa. Don mu samu cetonsu idan mun faɗa. Don waɗanda ba su san su ba su san wannan gida ɗin.
Na'am.
Kamar yau za ka samu mutum yana ta kuranta gidan wane, gidan wane, gidan wane, akwai kaza, akwai ilimi, akwai wane. To ka koma gidan Sayyida Zainab ka ga gidan wane ne wannan gida? Gidan Sayyida Zahra, gidan Sayyida Zainab, ka ga wani gida ne wannan.
Na'am.
Kana iya ƙoshi da falala?
Wane mutum?
Wannan abin da ya sauka kenan. Sauka kenan muna roƙon Allah subhanahu wataala, babu ko shakka akwai makwancinta yana nan a markaz ɗinta kenan, yana a Sham, ƙasan da ake ce mata a yau wato A Suriya, ahsantum.
Siriya. Na'am.
Wasu ma suna da awan cewa yana ina? Yana Misr. Akwai wani wuri a can shi ma wanda ake har yanzu ana ziyarar cewa a yanzu wannan ɗin Sayyida Zainab nan ne, ba wai a Suriya ba.
Na'am.
Wannan ɗin yana a matsayin cewa mai ɗaukaka ne. Can ana ziyartar wancan wurin, nan ma ana ziyartar sa. Amma inda ya fi shahara shine makwancin ta gashi na nan a Suriya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala albarkacin wannan baiwa tasa da ya azurta mu da wato ziyaranta a nan gidan duniya da kuma cetanta a gobe kiyama. Babu ko shakka kamar yadda wato ma'asumi yake cewa da ita wato bihamdillah anti madha anti alimatun wa gaira madha mu'allama.
Na'am.
An lura ko? Ke malama ce, ba koya miki aka karatu ba, wato ba an koya miki karatu ba ne ba akai. Ilimi na Sayyida Zainab mun faɗa a baya, ilimin gidansa al-Imam Ali ne, ilimin Ali ne, ilimin Sayyida Zahra ne.
Na'am.
To me zaka ce kuma yanzu? Ka koya mata me? Me za ka koya mata?
Sai dai a koya.
Salamullahi alaiha.
Na'am.
So wannan abin da ya sauka kenan akan al'amarin Sayyida Zainab salamullahi alaiha, wanda ba mun zo da niyan ainihin wato bahasi kacokam akan ainihin shahadanta, amma dai kaman tsokaci ne saboda ainihin wato neman tabarruki.
Na'am. Saboda ranan ta dace da
Saboda kuma ranan ta dace da ainihin ranan ta yi shahada, shi yasa muka yi wannan ishara din basita.
Na'am. To Allah ya saka mu.
Sai mu koma akan ainihin abin da ya shafi a cikin karatunmu, Malam Yahaya.
karatunmu Na'am. To insha Allah masu kallon mu, muna tunanin za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, saboda yanzu za mu ci gaba da shi bahasinmu ko na ce karatunmu. A zaman mu wanda ya ka gabata, malam ya fara mana ishara dangane da matsala ta annasku, wanda kuma ya ce insha Allah wannan zama na za mu ci gaba da shi bayani dangane da ita wannan matsala din. To muna so masu kallon mu su zauna su gyara zama, su buɗe kunnuwansu domin jin menene shi wannan annashu da kuma bambancin shi da shi maudu'in mu na asali, watan albada'u, insha Allah. To akramakallah, muna fatan za mu ɗaura daga yadda muka tsaya.
To masha Allah Malam Yahaya.
Na'am.
Abin da zan fara da shi shine kamar yadda kuka gabatar a cikin shimfiɗa cewa menene ake nufi da annaskhu, wanda kuma satin da ya gabata mun ce da muna so mu kawo wannan bahasi ko da a ijmalan ne, wato a dunkule ne, don mu ga me bambancin sa da kuma ainihin abin da ya shafi albada'u, duk da a cikin wato bayananmu mun riga mun yi ishara kuma mun yi bayani akai.
Na'am. Na'am.
Amma zai kyau mu kawo shi wannan bahasi ɗin ta saboda ya zamanto an fahimci alal aƙalli alaƙansa da ainihin abin da ya shafi albada'u.
Na'am. Albada'u. Na'am.
Da farko dai sai mu tafi akan ainihin abin da ya shafi harshen Larabawa. Me suke ba da ma'ana in an ci annasku?
Na'am.
Me ma'anan annasku? Littattafai na luga na Larabawa sun ce abin da ake nufi da ainihin annasku shine wato al-istiktabu.
Na'am.
Suka ce misali kaman me? Kaman al-istinsakh.
Na'am.
Suka ce wal ittisakh.
Na'am.
Allura ko? Suka ce wannan ɗaya daga cikin wato ma'anansa kenan. Ma'anan al-istiktabu ko kuma al-istinsakh shine ka yi ƙoƙarin kwafo abu ko rubuto abu. Al-istiktab, ka rubuto abu daga asali. Al-istinsakh, ka kwafo abu daga na asali. Shine ma'anan mi? Shine ma'anan an-nasakh a ainihin lugan harshen Larabawa. Suka ce kuma waɗansu ma'anansa, waɗansu wato malaman luga suka ce ma'anansa shine me? An-naqlu wa tahwilu. An-naqlu shine wato ka ciro abu, amma cirewan ba irin ta qal'u ba. Akwai cirewa ta me? Qala'atu shay'an. Misali, ba irin wannan ba, a'a. Abu na asali sai ka ɗauko shi ka baro asalin. Shine ma'anan an-naqlu. Naqaltu shay'an madha min shay'in. Allura ko? Ko kuma suka ce me? At-tahwilu, yana nan in hawwala shi zuwa can. Shine ma'anan an-nasxu. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da an-nasxu shine me? Al-izalatu. Izalatu shine me? Ka gusar da abu. Shine ma'anan an-nasxu. Har suka kawo mana misali, suka ce me? Nasakhata shamsu dhilla. Rana ta janye ko ta goge mi? Inuwanta.
Inuwa, na'am.
To, abin da yake ya fi yawan, me ake cewa, a yawan wato istimali a harshe shine abin da wato sahabbai da kuma tabi'ai suka tafi akai.
Wato wanda aka fi yawan amfani da shi.
Ahsantum, shine wannan ma'anan abin da ake nufi da an nasku a harshen Larabawa. Amma sai mu tafi akan abin da ake nufi da me ake nufi da al nasku fi madha fil istilah. A istilahi na ilimi, an ce an nasku, me yake ba da ma'ana akai? Sakinan a can cikin ma'ana ta luga mun fahimci wasu abubuwa guda uku. Wasu suka ce abin da ake nufi da shi shine me? Kwafo abu. Kwafo abu.
Abu.
Kaga abu a wannan ka kwafo.
Ka kwafo shi.
Wasu suka ce me? A'a, cirato abu, naƙaltawa. Wasu suka ce a'a, gusarwa.
Gusarwa, na'am.
Allura ko? Wannan abin da yake shine mashhuri. Amma in mun zo a istilahi na ilimi, abin da ake nufi da wato annasku shine me? Rafu'u amrin thabitin fi shari'ati al-muqaddasa bi irtifa'i amadihi wa zamanihi. Zai bayani a istilahi. In an ce annasku, abin da ake nufi da shi shine wato istilahi shine kamar wato mahanga ta ilimi. Me ake nufi da annasku? Shine suka ce me? Rafu'u amrin thabitin fi aina? Fi shari'ati al-muqaddasati birtifa'i amadihi wa zamanihi. Ɗauke shine ma'anar rafu.
Rafu, na'am.
Ɗauke wani al'amari, amma wannan al'amari wanda yake tabbace a cikin shari'a mai tsarki. Amma me yasa ake ɗauke wannan abin a cikin shari'a mai tsarki? Ta dalilin lokacinsa da zamaninsa ya ƙare. Shi sa sai a yi mi? Sai a ɗauke wannan abin. Shine ma'anar annasku. Zan maimaita. A ɗauke wani al'amari daga cikin shari'a ta musulunci ta dalilin lokacinsa da ya ƙare shi wannan abin. Ta dalilin Lokacinsa da ya ƙare, ma'ana zamanin da yake da shi a cikin wannan wato shari'a ɗin, to yanzu ya ƙare.
Lokacinsa.
Sai a yi mi? Sai a cire wannan abu, wato sai a kawar da shi. Shine ma'anan annasku.
Annasku. Na'am.
Sawa'un kana dhalika al-amru al-murtafa'u min al-ahkami at-taklifiyya ne ko kuma min al-ahkami al-wada'iyya ne. Sawa'un shi wannan abu wanda muka ce mi raf'u amrin thabitin, wato ɗauke wannan abu wanda yake tabbaci a cikin shari'a. Sawa'un wannan hukunci ɗin hukunci ne wanda yake taklifi ko kuwa a'a hukunci ne wanda yake Wada'i.
Wada'i.
Allura ko? Duka ya shafi dukkan biyu ɗin akai. Sannan sawa'un wannan ba hukunci bane, a wani matsayi ne ilahi wanda Allah ta'ala yake ba wani bawa daga cikin bayi, ko kuwa a'a ba haka bane, ko wani abin da ke kama da haka. Misali yanzu kamar a aiko mi wani annabi Lokacinsa ya ƙare saboda me ake cewa? Saboda wato dalilin ƙarewan a lokacinsa wanda aka aiko sa a cikin wannan lokaci din. Shi kenan sai a yi me? Sai a ce to yanzu kai naka shari'a ya me? Ya kammala, lokacinsa ya ƙare, sai a aiko wani Sabon annabi.
sabon annabi.
To wannan wani annabin da aka aiko aka bar wancan saboda wato lokacinsa ya ƙare, to shi ake nufi da mi? Raf'u ne, duk raf'u ne. Goge wani saƙo a zo da wani saƙo. Ko kuma a ainihin wato a dakatar da wani mai kawo saƙon, an lura ko, a zo da wani mai kawo saƙo. An dakatar da wancan ne saboda lokacinsa ya ƙare, kada ka manta. Shi sa muka yi ta'arifin tun farko. Idan ya zama to an fahimci ta'arifi da kyau, to duk abin da mu iya bayani a baya zai zama to wadihi ne.
Haka ne.
Me muka ce a cikin ta'arifi? Raf'u amrin thabitin fi shari'ati al-muqaddasati birtifa'i amadihi. Birtifa'i amadihi. Wato lokacinsa ne ya ƙare, shi yasa aka ɗauki wannan abin. Lokacin wannan wato annabi ɗin ne ya ƙare ko wannan manzo ɗin ne ya ƙare, shi yasa aka aiko wani annabi ɗin akai. Ko aka turo wani manzo ɗin akai.
Manzo ɗin, na'am.
Kamar yanda wannan shari'a ɗin lokacinta yanzu ya yi me? Ya kammala ne. Me yasa ya kammala? Saboda lokacinta me ake ce? Saboda lokacin yin amfani da ita ya me? Ya kammala. Sai a goge ta, sai a yi raf'u ɗinta. Idan mun ce an goge, kaga ya ba da ma'anan waccan al'izalatu kenan. To sai a yi me? Sai a yi raf'u ɗin wannan shari'a ɗin, sai a kawo ta shari'a jadida. Sawa'un wannan ya shafi hukunce-hukunce ne na taklifiya ko kuwa a'a ya shafi hukunce-hukunce na alwada'iyya. Bai tsaya nan ba. Sawa'un wannan ɗaukewan ba kawai tana magana akan ainihin ahkam ba ne ba, bal har tana magana akan ainihin abin da ya shafi mi manasib ilahiyya. Kamar wani matsayi na Allah da Allah ya babawa daga cikin bayi, kamar aiko annabi, kamar aiko manzo ko abin da ya kama da wannan. Duk ya hada a cikin abin da ake ce mishi menene? Rafu ne. An fahimci da kyau ko? To wannan kenan. A nan wurin mun kawo wani ƙaidi, mun yi wani ƙaidi. Me muka ce? Muka ce me? Rafu'u maza. Me muka ce? Qayyadna al'amra bi maza? Bi maza bil qayyadna raf'a bil amri as-sabiti. Mun ƙayyade wannan al'amarin da wani iri. Muka ce wanda yake tabbace a cikin shari'a.
Shari'a.
Shi sa muka ce me? Rafu'u amrin sabitin fi shari'a al-muqaddasa. Kaga ana akwai me? Akwai ƙaidi.
Haka ne.
Wato ashe ba kowane raf'u ba ne ake ce mishi me? Raf'u. Wanne ne yake raf'u? Raf'u shine, ko kuma wanne ne yake nasxu? Afwan, nasxu shine abin da yake mi?
Thabit.
Sabit ne a cikin shari'a ta musulunci. Kuma ya zama to bi sabab maza? Irtifa'i amadihi ko zamanihi. Sau kenan a nan me yasa nake son kawo? Saboda zan fitar da waɗansu hukunce hukunce ne. Muna da abin da ake ce mishi, in mun koma ilmul mantiq, muna da abin da ake ce mishi wato ta'arif, shurut ta'arif. A cikin shurut ta'arif akwai abin da ake ce mishi mi? Mane.
Jami'.
Akwai kuma abin da ake ce mishi mi? Jami. Mane shine idan za mu yi ta'arifin madda ko ilimi, to mu yi ƙoƙarin mu yi mi? Mu hana duk wani abin da bai da alaka da wannan maddan shigowa.
Shigowa.
Shine ma'anan mane.
Mane. Na'am.
Jami'i kuma shine mimi mu yi ƙoƙarin duk wani abin da ke da alaka da wannan madda ta ilimi din mu tattaro shi, mu saka shi a cikin wannan ta'arifi din. To me yasa muka yi wannan ƙaidi din? Saboda mu fitar da wato irtifa din mai waɗansu hukunce hukunce, kamar mi? Kamar yanzu misali irtifa'in maudu'i. Misali idan hukunci ya ɗauki, zai yi wa zama ta hukunci ya ɗauke ta dalilin ɗaukewar maudu'insa. Hukunci zai iya tafiyarsa, za a iya ɗauke hukunci ɗin ta dalilin me? Ta dalilin ɗaukewar maudu'i. Tunda ai ba a samun hukunci sai an samu maudu.
Na'am.
Eh? Ba a samun hukunci sai an samar da me?
Mawdu.
Wa illa akan iska za ka samar da hukunci ne?
Ba zai yi ba.
Dole sai da me? Sai da maudu. To lokacin me yayi na tafiya hutun rabin lokaci?
Insha Allah.
To bari in wannan, bari in yi da kammala sai mu tafi insha Allah. Ɗauke hukunci, in ya kawar, to ta dalilin ɗauke wannan hukuncin menene? Ta dalilin ɗauke maudu'i sai mi?
Sai hukunci ya mi?
Hukuncin shi ma sai ya
Sai hukunci ya tafi, saboda ai ba yiwu a samar da hukunci dole sai an samar da me?
Mawdu.
Maudu'i. To idan wannan maudu'in ya tafi ƙahran, dole babu wani kace na ce, ba jayayya, dole zamanto hukunci ya yi me? Ya tafi. To wannan shi ma yana daga cikin rafa'u ko bai daga cikin rafa'u? Za mu zo mu yi bayani in mun dawo insha Allahu azim.
To masha Allah. Masu kallon masu girma, muna fatan kuna jin daɗin shirin kuma kuna tare da mu. Za mu je hutu na rabin lokaci, da fatan za ku dakace mu kuma a sha hutu lafiya. To masha Allah, alhamdulillah, barkanmu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan fili namu mai tarin albarka. To akramakallah, kuna ta magana dangane da raf'u da sauransu.
Malam, muna godiya sosai. Eh, na ce kamar mun yi ƙaidi ne.
Na'am.
Ko mun ce mun yi ƙaidin wato rafa'u ɗin da al'amari wanda yake a sabit fi shari'a ko?
Na'am.
Domin mu yi me? Mu fitar da wato al'agiyar.
Na'am.
Da mun ce a cikin ta'arifi na mantik dole zamanto jami', dole zamanto mani.
Na'am. Mani, na'am.
Wato a cikin ta'arifi da muke so mu gabatar dole zamanto duk wani abin da bai da alaka da wannan madda wadda muke so mu arrafa ta, to dole zamanto mimi mun fitar da.
Na'am. An cire shi. Na'am.
To mu ma shine muka ce mun yi ƙaidin da al'amari wanda yake asabit ne a cikin shari'a al-muqaddasa domin mu fitar da mi? Mu fitar da wato ɗaukewar hukunci ta dalilin ɗaukewar maudu'insa a waje.
Na'am.
Misali kamar me? Kamar wajabcin azumi. Wujubu sawm.
Na'am.
Maza yartafi. Wajabcin azumi yakan ɗauke a yaushe? Bi intihai shahar Ramadan.
Na'am.
Idan watan Ramadan, shahar Ramadan ya kam, ya me ake cewa ya ƙare, yanzu baka cewa yanzu wajibi ne ka tashi ka yi Ramadan.
watan Ramadan ya ƙare.
Na'am, akwai ƙara'i kuma wannan wani bahasin daban.
Na'am.
Amma a cikin Ramadan kwana 30 ko 29 ana so ko a yi mi? A yi Ramadan ne, shine wannan wata ɗin.
Na'am.
In ya ƙare ba a ce ma wani wata a ce mishi menene?
Ramadan.
Ramadan.
Na'am.
To kaga wajabcin yanzu azumi na Ramadan, wannan wajabcin shine me? Shine alhukum ɗin.
Na'am.
Sai a ɗauke wannan hukuncin birtifa'i maza mawdu'u. Me mawdu'in wannan azumi ɗin ko wannan hukunci ɗin? Shine watan azumi.
Na'am.
Watan azumi, watan sha Ramadan shine mawdu'u ɗin.
Na'am.
Wajabcin yin azumi shine hukunci.
Hukum, na'am. Na'am.
To sai a ɗauke hukunci ta dalilin me? Mawdu'in ya riga ya kawar. Ba mawdu'i yanzu.
Tunda ya ƙare.
Ahsantum. To wannan kamar misali ne.
Na'am.
Shin wannan yana daga cikin naskh? La. Bai daga cikin naskh. Shi yasa muka ce me? Mun yi ƙaidi da al'amuru athabit fi shari'a domin mu fitar da al'agyar.
Na'am.
Mu fitar da abubuwan da suke ba su da alaƙa da ta'arifi na abin da ya shafi an-naskh a ta'arifi na istilahi.
Na'am.
Kenan yanzu tafiyar da wani hukunci ta dalilin a rushewar ko kuma ƙarewar maudu'insa ba ma ce mishi wannan menene shi rafa'ul menene, rafa'u menene amrin ne sabitin ne fi shari'ati al-muqaddasa.
Na'am.
Wannan misalin kenan. Kamar misalin a ɗaukewar wajibci na sallah.
Na'am.
Idan lokacin ta ya fita, shi ma yanzu wannan ba a ce mishi mi nasakh. Ana yin sallah ne kafin rana ta fito ta alfijir.
Na'am.
Yanzu kuma sai ta keto, wannan sallar ko da ka yi ta ba sunanta lokacin sallar asubahin ba. Na'am, asuba ce kake ƙara'i.
Na'am.
Amma dai ba lokacin sallan sanda kake yin sallan ba lokacin sallan menene ba?
Asubahi ba.
Ya riga ya wuce. Kenan wajabci wancan na sallan asuba already ya riga ya yi mi, wannan hukunci ya ɗauke ta dalilin karewar wannan lokaci din. Shi ma yanzu wannan yana daga cikin rafa'u ne, yana cikin me ake cewa nasakh? La. Sake nan kar ka shigo man da irin waɗannan a cikin al'amarin abin da ya shafi annasku. Shi yasa aka bashi da mi raf'u madha amrin sabitin fi madha fi shari'ati al-islamiyya. Na'am, za mu zo a nan ga mu ishara akan me, akan wato ainihin al-hukm al-maj'ul fi madha fi shari'ati al-islamiyya ala nahwaini.
Na'am.
Za mu zo mu yi bayani a nan gaba bi aunihi ta'ala.
Na'am.
Ta nan sai mu gane wanne ne daga cikin wannan nahau din yake cikin me arrafu din da muke magana akai, wanne ne kuma baya a ciki akai. Amma da yanzu a misalan da muka kawo Ya bayyanar mana cewa waɗannan misalan da muka kawo guda biyu ba sa daga cikin ainihin abin da ake ce mishi da mi? Annaskhu. Wato wannan ƙaidin da muka ya hana waɗannan misalan da muka kawo su shiga ciki.
Su shigo.
Ahsantum. Bai tsaya nan ba. Yaushe ake cewa wane ya mallaki kaza? Yaushe ake faɗin wannan? Ko yaushe ake cewa wannan mulkin wane ne?
Na'am.
A sanda na farko ya mallake sa ko? Kuma yana raye.
Haka ne.
Amma ya mutu fa, kalas, duk dukiyansa yanzu ba za a ce mishi dukiyansa, sai za a ce ta marayu, za a ce ko ta masu gado.
Magada.
Magada, ahsantum.
Na'am.
Amma shi yanzu ya riga ya mutu. Sai kenan yanzu mulkiya tana mi? Tana karewa ne da mi? Da zarar mutum ya yi mi? Ya mutu.
Ya mutu.
Ma'ana yanzu hukunci na mu ce yanzu wane ya mallaki kaza, kaga nan menene kenan? Mun shigo a cikin abin da ake ce mishi me? Ahkamul wada'iyya misali.
Na'am.
Mu ce yanzu wane ya mallaki kaza, an lura ko?
Na'am.
Mulkin wannan na wane ne, an lura ko?
Na'am.
To yanzu in ya mutu sai a ce mishi shi ma na wane ne? La, mawdu'in ya mutu.
Na'am.
Mai dukiyan babu shi.
Shi wanan kenan.
Shi wanan kenan ya tafi kenan. Wancan hukunci na me? Na mulkiya sai ya me? Sai ya kawar, sai ya tashi daga aiki. To shi ma wannan shi na daga cikin annasku? La, baya daga cikin ainihin abin da shafi annask. To irin waɗannan ba waɗannan wato hukunce hukunce da muka kawo na ainihin wato misalan da muka yanzu ba a kiran su da cewa menene? Naskh ne.
Na'am.
Kuma irin waɗannan babu ishkali akan me zai iya yiwuwa su auku, bal ma a rayuwar mu ta yau da kullum suna aukuwa.
Haka ne.
Ba wani daga cikin al'ummar musulmi da ya saɓani akan abin da muka kawo nan.
Na'am.
Amma za mu ƙara ainihin faɗaɗawa kamar yadda na kawo misalin cewa hukunci wanda yake almaj'ul a cikin shari'a ta musulunci ya tafi ne akan ainihin abin da ya shafi nau'i guda biyu.
Guda biyu. Na'am.
Ko kuma ala nahwaini.
Na'am.
An lura ko? Hukunci na farko, abubuwan ina ta kawo wannan dan wato akwai masu inkarin wannan.
Na'am.
Suwa? Kamar Yahudu da Nasara.
Na'am.
Asasan su ba su iman da annaskh ba kwata-kwata, saboda waccan shuba da muka kawo a wadancan zaman maki akai.
Na'am. A wannan zaman make da ya wuce. Na'am.
Ɗayan daga cikin nau'i na hukunci wanda muke cewa ana iya wanda ke tabbata a cikin shari'a ta musulunci shine cewa me? Wato hukuncin da yake akan samar da shi ne in mun tafi a istilahi na usul, kamar wato abin da ake ce mishi ala nahwi al-qadiyati al-haqiqiyya.
Na'am.
Zan kawo misali me muke nufi da ala nahwi al-qadiyya al-haqiqiyya domin ya zamanto a gane me muke nufi akai.
Haqiqiyya. Na'am.
Sakenan ɗaya daga cikin kaso na farko daga cikin ahkam waɗanda suke maj'ula, waɗanda suke wato fi alamar tashri', waɗanda ake wato a samar da su a wato ainihin duniyan shar'anta shari'a.
Na'am.
To kaso na farko yakan zo akan nahau ɗinkin abin da ya shafi alqadiyya ne al-haqiqiyya.
Haqiqiyya. Na'am.
Wannan kuma me ake nufi da alqadiyya al-haqiqiyya? Ita alqadiyya al-haqiqiyya abin da muke nufi shine wato cewa a tabbatar da hukunci ko a tabbatar da shari'a. Ita shari'an nan da aka tabbatar da ita akai, sawa'un an samar da maudu'un ta a waje ko ba a samar ba akai.
Na'am. An dai tabbatar da ita.
An tabbatar da ita. Bari in ƙara kawo da misali don a ƙara ganewa.
Na'am.
Yanzu misali 'yan majalisu, wanda ce to ko siyasa kake sun a ba ina siyasa ba ne ba, zan dai kawo misali don a gane. 'Yan majalisu da suke tattaunawa ya su ya su su samar da me, ba su suke samar da kaman suke kula da kundin tsari na ƙasa ba?
Haka ne.
Su gan an kauce ko kuma su samar da doka in akwai maslaha ga 'yan ƙasa da ƙasa, a samar da wata doka ko kuma a goge wata doka in babu maslaha kan al'umma.
Na'am. Wata doka. Na'am.
Waɗannan 'yan majalisu ɗin idan suka tattauna ya su ya su suka samar da wata doka, za su tsaya su yi da rasan tafi ma bainahum a tsakaninsu.
Na'am.
Kowa ya kawo nashi tunani da dalilinsa da hujja, wancan ya yi munakashan wancan, wannan ya yi munakashan wannan, har dai a samu a tabbatar da wannan doka ɗin akai.
Doka ɗin. Na'am.
Idan ta tabbatu sai a saka ta a cikin mai kundin tsari na ƙasa.
Kundin tsari. Na'am.
Wannan dokar da aka samar ba an samar da ita ba ne saboda wancan kawai ko saboda mutanen da suke a yau raye.
Na'am.
An lura ko? Ina ce a yau, ina nufin kamar yau, gobe, jibi, shi nake nufi da yau.
Na'am.
Zai iya wa sun samar da wannan dokan ne kamar nan da shekara ma har 10 ko har 20 ko ma sama da haka. Amma dai su manufansu na samar da wannan doka din, ba sun samar da doka din ba ne ba saboda mutanen da kawai suke yanzu a raye a cikin ƙasarsu.
yanzu
Sun samar da doka ne har da waɗanda za a samar a nan Gaba.
za su zo gaba. Na'am.
So kenan yanzu wannan doka za mu iya cewa ita menene? Sawa'un an samar da maudu'in, ma'ana sawa'un akwai maudu'in a waje ko kuma babu shi a waje, almuhimmi dai menene?
An samar da ita.
To wannan doka akan ce mata mi? Ala nahwi menene? Alqadiyya alhaqiqiyya.
Haqiqiyya.
Ahsantu.
Na'am.
Yanzu an fahimci wannan, sai mu dawo akan ainihin bahasin mu akai. Sau kenan yanzu misali, kamar an aka ce wannan giya haramun ce, kamar ya giya haramun ce, ma'ana shurbul khamri haramun.
Haram.
Shine ash-shari'u al-muqaddas ya samar a alam din me? Tashri'.
Tashri'. Na'am.
Shi da tashi ya sa kawai sai sa cewa shan giya haramun ne. Da ya ce shan giya haramun ne yanzu nan, ba yana nufin cewa misali shan giya haramun ba ne saboda wane ko saboda su wane ko saboda wancan firka na mutane.
Na'am.
A shi kawai ya samar da hukuncin ne, sawa'un wannan hukuncin yana da alaƙa da mutanen da suke yanzu a gaba gare shi ko kuwa a'a, hadda ma waɗanda za su zo a nan gaba. Shi dai kawai menene samar, me aikinsa, me wazifansa? Shine samar da doka, samar da hukunci, kuma ya riga ya samar. To wannan nahawun ne daga cikin me nahawaini na abin da ake ce mishi mi wato kifa aqul al-hukmu al-maj'ul fi alami shinu at-tashri'.
Tashri'. Na'am.
Wannan kaso na farko kenan. Sai mu tafi kaso na nawa? Na biyu. Kaso na biyu la ba yana samarwa ba ne akan ainihin wato alqadiyya al haqiqiyya ba ne ba akai.
Na'am.
A'a, akasin haka, akan menene? Alqadiyya al kharijiyya ne. Misali, kamar ya samar da shan giya, ai me ake cewa giya, cewa wannan giyan haramun ce. Na ce haramun ce saboda me? Saboda wannan da wane da wane da wane da wane. Wato ya samar da haramcin giya ne a san da ga akwai mai maudu'in a waje.
giya Na'am.
Kamar ya ce misali yanzu mi wannan giyar haka ta zama to mi al'amar ne wanda yake alkhariji.
Khariji. Na'am.
Wannan giyar mece ce ita? Haramun ce. Tambaya a nan wurin, wannan kaso na biyu ɗin, shin shi ne yake cikin arraf'u a cikin ma'anar annaskh, ko kuwa kaso na farko ne ke cikin ainihin abin da shafi annaskh? Amsa shi ne kaso na biyun nan baya daga cikin annaskh, inna ma kaso na farko daga cikin me wato wancan Qadiyya, ahsantum, wanda yake mai ake cewa ja'al al-hukm shar'i, wanda yake mai ake cewa fi alam tashri, kaso na farko shine ke kasancewa a cikin me, a cikin annaskh.
qadiyya. Na'am.
Shi zai iya ba da ma'anar cewa me yanzu da muka ce me, muka ce rafu'u amrin sabitin fi shari'ati al-islamiyya, wancan shine al'amr as-sabit kaso na farko. Saboda me shi samar da hukunci muka yi, sawa'un an samar da maudu'in a Fi'ili a aikace yanzu ko ba a samar da wannan ba.
fili.
Sau kenan wannan kasan na farko shine yake mi yake shiga a cikin bahasinmu na ainihin abin da ya shafi annasu.
Naskhu.
Tambaya a nan wurin, idan da giya ɗin nan wadda muka ce yanzu a cikin kaso na biyu muka ce wannan giya din haramun ce shanta, wannan giya wadda muka yi ishara a kanta sai muka ce menene me muka ce haramun ce ko? To idan ya zamanto saboda yawan jimawa da zama sai ta koma vinegar, sai ta koma khal.
Na kunu.
Ahsantum. Da ta koma khal ko kuma vinegar misali, to yanzu wannan hukuncin da muka ce wannan giyan haramun ce har yanzu yana nan? Ahsantum. Yanzu menene?
Ya tashi.
Kaga ya koma cikin wancan misalai da muka kawo.
Na'am.
Cewa mi? Cewa waɗancan misalai da muka kawo na cewa wajibcin azumi yana mi, hukuncin wajibcin azumi yana saraya ne ko ana kawar da shi saboda me?
Karewar watan Ramadan.
Ahsantu. Nafsa shi Yanzu hukuncin cewa wannan giyar wannan da muka ishara kanta shan ta haramun ne, ai an riga wannan ta yanzu maudu'i ya canja. Ta koma vinegar, ta koma khal. Dan me za mu zo kuma mu bata hukuncin Giya har yanzu?
giya?
Ahsantum. To shi yasa ba ta shiga cikin kaso na biyu, ba ta shiga cikin kaso na mi na ainihin abin da shafi an nasku. In an fahimci wannan, sai mu ce to ashe kenan a alamu tashri haka, to haka shi ma albada'u haka, the same thing taku ta turawa. Wato haka abin yake a alam ɗin takwin. In an fahimci wannan misalin da kyau fi alamu tashri, to haka al'amarin yake a mi a alam ɗin a duniyar mi takwini.
Takwin.
Can kuma shi a wurin ilimin Allah ne ke gana mun haka. To haka albada'u take. Duk da mun yi bayanai a baya a waɗansu zamammaki, mun kawo a cikin wani wato kaifa aqul qada'ullah ne take. Mun faɗa, mun yi bayani a baya. Na'am. Zai iya yiwuwa ya zama na wato me ake cewa an samu aqsam, kamar yadda duk masu karatu kamar irin abin da ya shafi ilimin alkur'ani, ko da ke kafin zo nan wurin, kafin zo aka samu din annas, kafin zo koma akan shubuhoyin su Yahuda da Nasara da ma waɗansu Hindost, wato kaman mutanen Indiya misali, masu bautan me ake cewa addinin Buda tuntuntuni. Duk su a nan wurin ba su yi imani da ainihin annasu ba. Yahudawa asasan suna ganin har yanzu a tauransu mice ce ita ce dai hukunci.
Ita ce.
Haka su ma Nasara suna ganin cewa me Injilan nan ita ce dai hukunci a kwanan yau. Wannan ne ta sa ai suka ƙi mi karɓan Alƙur'ani a matsayin cewa shi nasikhun ne ga waɗancan shari'o'i da aka yi, Saboda ai ba su yarda ba.
Addinin shari'o'i. Tunda Allah ya riga ya tsara ya rubuta, to haka yake.
In ahsantum ahsantum Ahsantum.
Ila yawmil qiyamati.
Saboda wannan, to wannan nau'i ne na mi na aqaid ɗinsu. Amma babu wani musulmi kwara ɗaya a gidan duniya da ya ce shi yanzu bai imani da ainihin abin da ya shafi mi ba annas. Duk cikar al'ummar musulmi da dukkan wato bambancin da ke da kai tsakaninsu na mi na ainihin wato makarantu, to babu wani wanda ya inkarin abin da ake ce mishi da menene annaskh. Sun yi ittifaki. Amma su suka inkarin wannan? Yahudawa da Nasara, saboda in suka yarda wannan to za su yarda cewa akan cewa kenan attaura ba ita ya kamata yanzu su yi ba.
Su bi ba.
Su ba. Idan kawai ba attaura ya kamata su ba, za su dawo mu To alqur'ani ko idan an dawo mashi aka kenan wannan ta'addanci da yake faruwa a kai ba za su taɓa ci gaba da wannan ta'addancin ba a kai, saboda ya share duk abin da ke cikin attaura.
Alqur'ani.
Yanzu ga wata shari'a jarida. In dai ku bayi ne na Allah kuma kun sallama wa Ubangiji, to ku bi waccan shari'a da ke yanzu ya waccan amadar ɗinta ya ƙare. Ga wata shari'a take sabuwa. Idan kawai haka ne kenan za su bi mai alƙur'ani kuma za su bi manzan Allah. To shi sai suka samu kansu daga cikin aƙidunsu shine babu mai tun tashi ma farko ma dan ma ka samu wata ƙofa ta cewa za su iya mi, sai suka ce ai babu annaskh. Suka ƙi ma yin imani da shi. To abin ban takaici sai aka samu wasu wai daga cikin al'ummar musulmi sai suka ɗauko irin waɗannan abu sai suka dankara wa 'yan Shi'a cewa su ma 'yan Shi'a ba su yi imani da mi ba, da annasku ba, amma sun yi imani da mi, da albada'u.
Albada.
Sai suka mi suka yi kwaɗo, suka cakuɗa abin, suka mai da sama ta koma ƙasa, ƙasa ya koma mai ake cewa sama.
Kuma Na'am.
Saboda dai mi? Saboda wannan adawa da ƙiyayya ga waɗannan mutane, saboda suna bin makaranta ta wato Ahlul Bait, makarantar manzo da iyalan gidansu tsakaka alaihi musallam. To wala alan ɗayan ishara akan waɗansu aka samu misali. Sauki na yanzu ana za mu iya fahimta shine cewa wato shari'a ta musulunci ta share dukkan waɗansu shari'o'i da suka gabace ta. Ma'ana yanzu in har mutum yana so ya haɗu da Allah, Allah yana mai rada shi, to in bai hude ne, in har yana sai nemi ceton Allah ya samu ceton Ubangiji, to dole ya yi iman da mi, da annasku. In ya yi iman da annasku, to dole ya tafi akan cewa Alkur'ani ya share wato abin da can da ake amfani da shi a matsayin cewa shine littafin da Ba za a iya kawo wani littafi da zai iya share shi, shine Attaura. Kamar yadda Banasare dole ya imani in har yana son haɗu da Ubangiji cikin yardar Ubangiji, to dole imani akan cewa akwai me? Akwai annasakh. Kuma misalin da muka kawo yanzu wadih ne.
Wadih jiddan.
Sakina babu saɓani a tsakanin al'ummar musulmi akan cewa menene annasku ba ta bai aukuwa. La, dukkan musulmi kamar na faɗa sun imani akan cewa mi annasku waqi'un ne. An lura ko? Da yawa daga cikin hukunce-hukunce na shari'a da ta gabata, kamar Attaura, kamar Injila, to hukunce-hukuncen shari'a sun zo sun yi me? Sun goge waɗannan shari'o'i ɗin. Da yawa daga cikin shari'o'i na Attaura, da yawa daga cikin shari'o'i na Al'injila, to shari'a ta musulunci ta zo ta goge, ta yi nasakh ɗinsu, ta ce abu wannan na Alkur'ani shine. Kamar yadda yake a wasu hukunce-hukunce a cikin musulunci, to kuma a cikin musulunci an samu waɗansu hukunci suka goge waɗancan hukunce-hukunce ɗin akai. Nafsu ɗin musulunci ɗin yana da hukunce-hukuncen da aka samu waɗansu hukunce-hukunce sun zo sun yi mi?
Suka
sun goge waɗansu hukunce-hukuncen da suke sabit ne a cikin shi ainihin musulunci ɗin akai. So kenan za mu iya zuwa mu iya yanzu mu iya kawo aka samu ɗin abin da ya shafi annas a cikin Alkur'ani mai girma. Amma a gurguje. In na kawo aka samu, sai mu tafi akan mu gwama karatunmu da ainihin abin da ya shafi Albada'u.
albada.
Kaso na farko na ainihin abin da ya shafi annask a cikin Alkur'ani shine akwai mi? Akwai naskhu ɗin tilawa, amma ban da mi? Hukunci. A yi naskhu ɗin tilawan wannan ayan, amma hukuncin ta yana mi?
Yana nan.
Ahsantum. Duk malaman da suka karanta kama abin da ya shafi ulumul Qur'an, in sun koma a cikin abin da ya shafi bahasi na annasikhu wal mansukh, haka ma malamai na ilmul usul su ma a nan sun yada zango sosai a cikin abin da ya shafi al'amarin annasikhu wal mansukh, da wato aqsamu ɗin shi annasikhu ɗin, da wanne ne yake nasikh akan wani hukunci, wanne ne kuma yake al mansukh. Allura ko? To duk ya riga ya gabata, yana nan bahasi ne mai zaman kansa a ainihin wato cikin littattafai na abin da ya shafi ulumul Qur'an da kuma littattafai na ilmul usul. Kaso na biyu, so kenan can me muka faɗa? Mun ce a cikin kaso na farko me muka faɗa? Mun ce naskhu ɗin tilawa ne duna maza alhukum. A nan kuma la, a wannan kaso na biyu ɗin shine me? Naskhu ɗin tilawa ɗin ne wal hukum.
Duka.
Duka biyu ɗin ne. Za mu zo da Allah mu yi bayani akan ɓangare na farko da kuma akan ainihin abin da shafi kaso na shi ainihin biyu ɗin.
Na'am.
Abu na uku shine akwai me? Akwai naskhu ɗin shi hukunci amma dunal tilawa. Goge hukunci amma banda me? Banda ainihin ita tilawa ɗin akai. Saɓanin na farko. Na farko me muka ce? Goge naskh ɗin tilawa ɗin amma banda hukunci. Shi kuma aka sansa shi na uku shine me? Goge hukuncin banda Shi kuma na biyu muka ce me?
tilawa.
Goge tilawan da dukkan Ahsantum.
hukuncin.
To in an fahimci waɗannan a dunkule, duk da ba mu kawo misalsalai ba, to zai tabbatar masu kallon mu cewa babu ko shakka wannan bahasi na wato ainihin annasku nau'i ne, ko kuma bahasi na albada'u nau'i ne na annasku. Sai dai shi albada'u din cikin alam din da muka faɗa me?
Takwini.
Ahsantum. Amma wannan a cikin alam na menene?
Tashri'i.
Na tashri'i ne. Sakinan ga waɗanda suke son a su yi ma shi'a iskali, to ya kamata su karanta dukkan littattafan shi'a ne a wannan ɓangarorin guda biyu. Su karanta bahasinsu, bahasin 'yan shi'a misali na annasku da malaman shi'a mai suka yi bahasi akan abin da shafi al'amarin annasku. Sannan kuma su zo su yi mi? Su karanta abin da shafi bahasi na albada'u da kuma bahasin da su malaman shi'a akan ainihin abin da shafi albada'u, sai su ga cewa to me bambanci a tsakaninsu. Saboda in har kuna cewa ku jingina ma Allah ta'ala, ku ce 'yan shi'a suna jingina ma Allah ta'ala jahilci misali, To abin da kuka tabbatar a can cikin albada'u zai iya tabbatuwa a nan cikin abin da ya shafi menene?
Annasakh.
Na'am, zai iya tabbatuwa. Me yasa nan a cikin nasku ɗin da aka kawo ba ku ce ba tare da mi? Tare da Allah ta'ala ya jahilci hukunci na biyu da zai zo, ko ya jahilci annabin da zai zo, ko ya jahilci shari'an da za ta zo? Me yasa ba ku faɗi wannan ba? Kaga abin kenan san rai ne.
Sai a can albada.
Sai a cikin can cikin albada'u, a cikin alam ɗin tashri'i, nafs ɗin abin da muka faɗa. Shi yasa ma al-Sheikh Al-Mufid rahimahullah ya ce me? Ya ce abinda malaman yan uwan Ahlus sunna suka taɓa kan ainihin me ake nufi da annasku shine mu muke nufi da albada'u. Shi amma an gasa ma haka ya tafi. Shine mu a wurin menene? Albada'u. Ba wani abu, shine wannan albada'u. Haka ya faɗa a cikin littafin shi mai suna Awailul Maqalat. Awailul Maqalat littafi ne na Sheikh Mufid, yana ɗaya daga cikin littafi na farko a ilmul kalam wanda aka fara buga aka fito da shi a fili a alam ɗin tashayyu. To idan kau haka ne, can kun ce ayyan shi a san ce Allah ta'ala ya canja abu da wani abu tare da jingina shi Allah ta'ala mi?
Jahilci wa iyazu.
Ina kuka samu kaidi na cewa tare da jingina wa Allah jahilci?
To lokacin mu da minti 2 insha Allah.
A nan kuma ba ku ce ba Allah ta'ala ya canja abu da wani abu, ba ku ce ba tare da kun yi mi ba.
Kun sawo wannan kaidi din.
Ahsantum, haka yana cewa san rai ne, san rai ne. Balantana shi wancan kaidin da kuka ƙara sa kwata-kwata a cikin bahasi na 'yan shi'a babu wannan kaidi din. Bal ma sai suka ce mi? Wa indahu ummul kitab suka ce. Yamhullah ma yasha wa yuthbit. Mun kawo wannan tahalilin. Yamhu shine mi? Ya share, ya kawar, ya goge abin da yake so shi Allah subhanahu wataala. Haka malamanmu suka tafi suka ba da islafi. Sannan kuma ya tabbatar da abin da yake so. Dukkan su shi me aka ce? Ma ya sha, sai da aka mi ya ayan ta ce ma ya sha. Ba tare da jabbara shi aka yi ba, ba tare da kara me ake cewa ikrahin shi aka yi ba, ba tare da cewa misali a ai bai da ilimi. Oh, yamhullah ma ya sha wa yuthbit. Amma ku sani
indahu
wa indahu maza ummul kitab, gogewar da tabbatarwar na abin da yake so, ko fasan da sanin cewa da gogewar da ya yi da abin da ya kawo na biyu ya tabbatar, to dai yana da ilimi ne tun kafin ya aikata wannan amaliya ɗin akai. Wannan shi abin da shi a suke tafiya akai. To wancan ƙaidin na cewa al'afu jingina mala ta'ala na samu tushi babu, walhamdulillah, afwan. Kuna yi shi gaba insha Allah.
Na'am, to insha Allah jama'a masu kallon masu girma, idan mu dawo zai zanto cewa filin naku ne saboda shigowa ba tambaya ko neman ƙarin bayani ko wani ba da gudunmuwanku a cikin wannan fili namu mai albarka insha Allah. Da fatan za ku dakace mu kuma a sha hutu lafiya insha Allah. To masha Allah, alhamdulillah. Jama'a masu kallon mu masu girma da daraja a wannan lokaci kuma na ce a wannan fili namu, da fatan mun dawo hutu lafiya. To alhamdulillah, kamar yadda muka ambata kafin mu je hutu na rabin lokaci, yanzu zai zamto cewa filin naku ne kai tsaye, za ku iya shigo shi a duk lokacin da kuka ga dama insha Allah. To akramakallah, kafin mu fara samun saƙonni, za mu iya ci gaba kamar yadda ku saba da wasu
To la bas insha Allah. Abin da muke cewa shine ba mu san dalili ba da ainihin wasu daga cikin su malamai na 'yan uwan ahli sunna suka yi ta ƙoƙarin sai sun ɗauko wato bahasi na ainihin albada'u sun fassara shi ba kamar yadda su malaman shi'a suka fassara ba, suka jingina wa 'yan shi'a. Musamman ƙaidin da su suka kawo cewa Allah yana gogewa ya tabbatar, amma tare da wato ainihin jingina wa shi Allah ta'ala, wal iyaz billah, wal iyaz billah, kamar yadda su suka faɗa, wai tare da jingina wa Allah ta'ala jahilci. Wannan zan iya cewa kamar ma sun yi wauta sosai. Menene wauta? Wurin ƙoƙarin ka ɓata wani, sai zama to ka taɓa ainihin shi ainihin abin da ya shafi sum'a da zati na Allah subhanahu wa ta'ala.
'Yan Shi'a ba su faɗi wannan ba. Don me? Saboda kana suka kore al'umma daga mahangarsu, daga makarantansu, daga kada a fahimce su, kada mutane su bi turbansu, kawai sai ka ɗauki jahilci ka dunkula ma Allah ta'ala. Wannan ai kafirci ne. Shi ya sama idan kuna iya tunawa, al'imamu Sadiq ya ce idan kun ga wani
yana rayawa
daga cikin ahsantum, to ku yi me? Ku yi wa tawaye wannan mutumin. Ba ku ba shi. Wurin ƙoƙarin kuna so kawai, wato wani lokaci akwai abin da mu a matsayin na wato ɗan adam muke aikata wanda kuma an bai da kyau, saboda kawai mutum bai maka ba, wala Allah bai maka ba a halittansa na jiki, ko bai maka ba a mahangan da yake tafiya a kai, ko a makarantar da yake misali intima'i a kai, kawai wajen yi masa ƙazafi ko kuma wajen yi masa ko kuma wajen ɓata sa, a maimakon ka yi adalci, a maimakon ka yi insafi, a maimakon ka tsaya inda wato yanda abu yake, sai ga mutum ya mi ya wuce gona da iri, har ma ya wuce shaksiyan shi wannan mutumin ko kuma ma waɗannan mutanen ko wannan makaranta ɗin, har ya shiga cikin wani hurma wanda yake bai ma dace da su ba, ya ma shafi abin da shafi shi Allah ta'ala ne ko manzo ko abin da ya kama da wannan. In ba haka ba, wajen ƙoƙarin kuna su kubata 'yan Shi'a, kuna son ku ce mutane kada su saurari 'yan Shi'a, kada ku ji zantuttukansu, sai kuka shingina ma Allah ta'ala cewa me, wai shi wal iyaz billah jahilci ne. Na'am, wai 'yan Shi'a ba su da wannan mahanga ɗin, gafata Malam Yahya. Ba wani ɗan Shi'an da ke da wannan makula ɗin.
Gaskiya ne.
Ba wani. So kenan kaga kenan wanda ƙirƙiro ko ya ƙaƙalo wannan abin, to dukkan wani wazir da dukkan wani alhaki shi zai koma ma. Shi sa mutum ya ji tsoron ƙirƙiro abin da bai da alaka da addini a cikin addini. Duk wanda ya aikata wannan abin, to kana da kamasho, saboda ka ƙirƙiro abin da yake mara kyau.
Kuma shi wanda ya ka aikata a matsayin addini
a matsayin addini. Yanzu ka zo ka ce mutane ko guji 'yan Shi'a akan wani wai karatu da suke ko akan wani bahasi da suke mai suna shi wai albada'u, ai suna shingina ma Allah ta'ala jahilci. Kaga yanzu duk ɗan Shi'a nawa ne a duniya da waɗanda suka gabata tun zamanin al'imam Ali da yau, ka san adadin su?
Wane mutum?
To amma yanzu ka zo a cikin lahaza duk ka ɗauki alhakinsu tun daga zamanin al'imam Ali har kwanan yau har nan gaba. In dai ɗan Shi'a ne da tsaka makaranta ta manzo da iyalan tsakaka, ba za ka taɓa jin ya ce ba ya jingina ma Allah ta'ala jahilci. Idan ka ba za ka taɓa samun ɗan sai in bai fahimci me amma ma'anar Shi'a ba, sai in bai fahimta ba. Amma in ya fahimci haƙiƙanin ma'anar Shi'a, ba zai taɓa ce ma Allah ta'ala ba ya kawo abu ko ya goge abu ya kawo wani sabo saboda jahilci. Babu wani ɗan Shi'a nan da yake da wannan maƙula nan. Idan kau babu shi da yake faɗan haka, to kai yanzu sai ka tashi ka ce mi 'yan Shi'a ƙurun tun a zamanin al'imam Ali, tun a zamanin manzan Allah haɗe kwanan yau. Sai ka ce misali yanzu 'yan Shi'a sun ce kaza kaza sun shingina mata. Kaga kenan duk waɗannan adadin na al'umma na waɗannan mutane har kwanan yau da wannan sauran gaba, duk suna me, duk suna da haƙƙi a wuyanka, saboda ka yi furuci da abin da asasan ba shi suka tafi akai ba, balma ba sa ma kallon wannan, balma ba ya rubuce a cikin zukatansu ko a cikin littattafansu.
Littattafansu, na'am.
Ba ya rubuce. Amma ka zo ka me, ka lazamta musu, ka dankara musu, su suna korewa, kai kana tabbatar musu akai. Ka kenan ka samu laifi guda biyu. Laifi na farko shine ka ɗauki alhakinsu. Duk wani ɗan shi yana da haƙƙi a wuyanka, sai an fitar mashi da haƙƙinsa a wuyanka, saboda ka faɗa mashi abin da shi bai faɗa akai. Abu na biyu, laifi na biyu shine me, shi kankat kai laifi shine me, saboda ka jingina ma Allah ta'ala me, abin da bai dace da sha'anin shi Allah ba, cewa ya jahilci abu. Shi sa ba ƙaramin illa ba ne ba wurin ƙoƙarin ka tabbatar da wata makaranta taka ko wata mazhaba taka ko wata ɗariƙa taka. To i ƙoƙari ka ainihin seta harshenka kafin ka faɗa abu.
Haka ne.
In ka ce haka suke a kai, alhali ba haka suke a kai ba, to fa ka sanin cewa yanzu wannan furcin naka fa yana nan Su Raƙibu da Atid sun yi mi?
a rubuce. Sun rubuta shi.
To kuma gobe dole ka bani ansa a kai.
Tun anan ma haka mutum ya shigar da kansa cikin bala'i da musiba.
Haka ne.
Ya ɗauko nauyin mutane, haƙoƙinsu ya ɗora ma wuyansa. Ba sa faɗan abu ya ce dole sun faɗa. Kuma wai da wannan ne zai kamfen ko zai farfaganda ya ce me, ya ce kada ku guji shi a saboda kaza ne. Bari in faɗa wani abu da na gani jiya cikin TikTok. Wani mutum ne kawai sai ya ɗauko ta mata, ban sani ba mata ina ne ya ɗauko ta, Iran, Iraki ne, Nigeria ne, ina ne ban sani ba. Tana magana kan turba. Sai abin da na iya fahimta, ita mata tana ba da labari ne cewa ga dutsen da 'yan shi'a suke ɗora goshinsu suna yin sallah a kai. Saboda maganan matan bai nuna cewa ba ita bata ce ba suna bauta musu dutse, ta ce ga dutsen da 'yan shi'a suke ɗora goshinsu a kai. Sai ta ce duk wanda yake ɗan shi'a ya san wannan dutse ɗin a kai. To wai shi kuma a nan wurin sai ki so ya kafa dalili cewa su 'yan shi'a menene ba su zagin sahabbai. Sai menene alakan dutse da zagin sahabbai? Sai yana so yayi mutane duniya wai istidlali ta ku tsaya ma ku gani, ku tsaya ku gani daga cikin munaficin su ko dalilin su, sai kawo wannan mata ya dora tana bayani kan turba. Menene turba? Turba ai larabci ne. Turba shine ba shi ke mai turbuwa.
Turbaya.
Ko turbaya. Ai hausantar da me ake cewa Bahaushe ne hausantar da larabcin. Turab ne.
Sai ya ce turbaya.
Sai ce turbaya ko yake cewa mai turbuwa. Shine kuma sai suna mai turbatu. Sai muke shin yana kamar ce mai turbatul mai al-Imam Hussein sa turbatu Karbala da sauransu. Ƙasa ce saboda 'yan shi'a wayayyu ne, suna da wayewa. A maimakon mutum ya dinga ɗiban ƙasa a cikin aljihun shi yana sawa a cikin aljihun ya je wurin kafet ya zubar da ƙasar na ya yi sujida, sai ya ce mi, sai ya dafa wani ƙasa ta dunkule, ya kwaɓa ta ta dunkule don ya zama to yana amfani da ita a matsayin ɗora goshi. Saboda dukkan ku da mu da ku kun san cewa ba a yin sujida sai ga abin da ke ƙasa ko kuma dangi na ainihin ƙasa. Sujida la yasihu yana na cikin littattafan Umar na malikanci. Amma saboda shi sai na kasa ganewa kawai saboda ƙiyayya da shi a kawai wai nan shi istidlali yake yi. Me nake son faɗi a nan wurin? Wato kawai idan mutum baya, ina so in ce ne duk idan baka san abu ko in baka fahimci abu ba, kada wato rashin sanin ka da shi sai ka fito da adawa, kuma adawa ta wuce gona da iri. Ya kamata in ma za ka yi adawa, ka yi adawa da miƙidarin da kai ka gani ko ka ji, gwargwadon ɗan abin da ka sani ko ka ji. Amma ba ka buɗe adawa ba, kai ta adawa, kai ta cewa munafukai. Me aka yi na munafici? Ina munafici yake? Menene yake ɓoye na cikin shi? An shi na littattafan mu ga su nan
a fili a bayyane.
Komi na a bayyane. Turbuwa ce, ƙasa ce aka me aka wato gasa, aka dunkula, aka kwaba, aka mata daidai ɗora goshi. Matafiyin zai tafiya ɗauki abin shi saboda a kafeta ba a ce mai sujida akan kafeta ba. In kuma babu ƙasas, in ba kafeta akwai ƙasa, ba ma sai ka ɗauki turban ba, sai ka yi sujida akan me turbuwan, akan ƙasas.
Shikenan.
Dama haka aka so. In babu ka ɗauki wani abin da shi kamar dutse ka yi saboda dangin ƙasa ne, kamar sumunti dangin ƙasa ne, har lura ko kamar tabarma na kaba hasir na dangin ƙasa ne, kana yin sujida akan tabarma. Haka mafilfeci ma da ake fita mai ake cewa zufa, kana yin sujida akan sa. Ma'ana akwai shi bai buƙatar sai ka ɗebo ƙasa ka wannan. Duk nau'in na me ka yi sujida akan abin da ke dangin ƙasa. Masu da na ga mutumin jiya kuma da gemu da komi, wai kuma so ke istidlali, na ce Allah sarki. Su yanzu wanda ba sani sai zo sai ta ce ah ka gani. To haka wannan ba su na albada'u, abinda baka gani ba a cikin littattafan yan shi'a, baka ji da gare su ba, bai kamata ka ɗauka ba ka je ka yi mi ka fassara su da abinda su ba ka suke rufi a kai ba. Afwan, ko ba komai akwai abin da ke ce mishi akwai mai alhaki, akwai laifi, ka ci haƙoƙin dubbai bal miliyoyin al'umma, ka zalunce su da abin da ba su faɗa a kai ba. An lura ko?
Na'am.
Saboda me? Saboda ƙiyayya, saboda baka fahimci abin da su suka tafi a kai ba. Ai na sha bayani cewa in baka fahimci menene wani abu daga cikin mawazi na shi'a ko wani topic ko wata magana, akwai malaman shi'a ga sanan a duniyance. Kai mu da ma ba malamai ba da muke ɗalibai, in kana iya tambaya, kana iya tambaya akan cewa menene mahanganku ko matsayarku a matsayinku na ɗalibai na ilimi a wannan makaranta ta ku ta Ahlul Bait, me kuke nufi?
Akan kaza.
Sai mu maka bayani ga abin da muke nufi da shi.
Kalas.
Sai kai amfani kuma da bayanin mu.
In dai ana sa a zauna lafiya.
Haka ne.
Wanda shi ne da abin da ake nufi da zaman lafiya ko kuma fahimtar juna. Amma ba za ka lazumta mana abin da asasan ma malaman suna korewa ba ne ba akai. Asasan ma ba wani dan shi'a da yake cewa albada yana nufin wato jingina wa Allah ta'ala jahilci. Asasan ba dan shi'a ko guda ɗaya.
Na'am.
Kuma ina tahaddi, in akwai littafi na ɗan shi'a, malami na ɗan shi'a, malamin ɗan shi'a sananne da ya rubuta littafi inda ya ce albara yana nufin jingina wa Allah ta'ala jahilci, muna yin tahaddi in akwai a kawo da littafin nan, muna so mu gani. Malami na 'yan shi'a sananne, ba masu ƙaryan shi'a ba, wasu muka kwanan suna bayyana suna jingina ainihin kansar cewa 'yan shi'a ne saboda su ɓata shi'anci da waɗansu alfazu ga sunan gairu ma'aqula. Shi bai wa ka zamanto ka ɓata mutum in dai ka san baka da wannan wato mai in dai ka san kai ba shi din ba ne ba akai, ka bar shi shi ya bayani akan waye shi. In akwai malami na 'yan shi'a ko akwai wanda yake da wani littafi a ɓoye da ya ɓoye da sunan ya tona mana asiri da malamin mai rubuta cewa abin da ake nufi da albada'u shine jingina wa Allah ta'ala jahilci, to muna buƙatar wannan littafin mu gan shi a fili, ko ya rubuto mana ko ya ce mana ga inda ka faɗa, ko a shafe ko a juzi cikin littafi kaza, sai mu zo mu gani.
Na'am.
Idan kau babu, to duk mutumin da ke jingina wa 'yan shi'a da cewa suna jingina wa Allah ta'ala jahilci a cikin abasin albada'u, to ya kuka da kansa.
Gaskiya ne.
Banda matattu da suka mutu, rayu suna nan wurin, banda waɗanda su zawa a nan gaba, duk ya ɗauki alhakin saboda ya ce duk 'yan shi'a ya ci. In ka ce 'yan shi'a bai ce na gabas ba ko na kudu ko na arewa ko na wani, a gaba ɗaya wanda yake akan wannan tafarki ne, akan wannan manhaji ne, akan wannan makaranta ne, kaga ya ɗauki nauyinsa, ya ɗauki alhakinsa. Dole kuma gobe kiyama ka ka bada me amsa akai. Sarkin in akwai daga cikin wato wani yana ganin kamar ya ɓoye wani abu namu ko sirrin mu ne ko kaza ne, ya ɗauko ya nuna mana, muna wannan tahaddi din. In kau babu, to abin da ya kamace ku shine ku dinga sauraron su malaman shi'a da kuma misali kamar mu ɗalibai wanda in mun shi daga malamai za mu zo mu ce ku ga abin da malamanmu suka faɗa a kai. In mun sani mu muku bayani akan abin da muka jiyo daga malamai a matsayin mu na ɗalibai. In ba mu sani ba, mu ce ku jira mu mu tambaye malamai, in suka ba mu ansa sai mu ba ku ansa akai.
Shikenan.
In kuma kun samu amsa a wajen waɗansu malaman namu, khalas.
Shikenan.
Shikenan. Dan me za a zo a ta rigima? A sai aka ɗauki fake da suna zagin sahabbai, suna bauta mu dutse. Abin ban dariya, irin waɗannan shubahat wanda sai kadima. Kadima.
Wanda tun an wuce su.
Tun Ilimi ya zo ya ba sai akan an wuce. Zancen sahabbai, sahabbai, sahabbai. Duniya tana ƙoƙarin ta ciko da yaƙi, kuna ta zancen wani sahabbai, kuna ta zancen wasu wato me ake cewa rarraba kawuna. Kullum wa'azi shine kawai ƙoƙarin bata ƙungiya wani ko ƙungiyan wani ko su a wani ba daidai suke ba. Me ya amfanin wannan? A yi bahasi na ilimi, ba bahasi na irin kamar turke ba, irin abun irin a ce dole sai haka ba ake yi. Allah shiga fata mala. Ɗalibai ne, na sha magana akan cewa duk wani abin da ba a fahimta ba a matsayin shi, to muna da malamai, masha Allah, ga sunan masha Allah. Ku rubuto tambaya, ku ce me kuke nufi da kaza wuri kaza.
Shikenan.
Wannan cikin sauƙi sai malamai su baka amsa akai. Mu ma da muke a matsayin ku ci kuma sai mu iya baka amsa in mun sani akai, a wuce wajen. Amma ka dinga surfa mana zagi babu gaira babu dalili, ka dinga cin wato me ake cewa, kana ɗaukan alhakin mu, ban mu muka komai ba haka kawai. In ma ba zalunci ba, mu da muke bin makaranta ta iyalan gidan Manzo Muhammad Abdullahi, wanda manzo Allah ke cewa na bar muku alqur'ani da su. Wato bayan an zalunci Ahlul Bait, kuma yanzu an zo ana zaluntar mabiyansu, kuma yanzu an zo ana zaluntar me ake, kuma sai an ƙara biyo su da sharri, wal yaz billah. Ga duka, ga kisa, ga hana kuka.
ga hana kuka,
Ai ya kamata ku yi bahasi ne, ai ya kamata ku bincika ne, ai ya kamata ku ce kai mai hankali ce bari in yi bincike akan al'amarin nan.
Haka ne.
Bai kamata ba in na ji wane ya ce ko wane ya ce ko su wane sun ce, ya kamata kai ma ka je kai bincike. Ba kawai ka dogara akan abin da ahsanta Ko kuma shaci faɗi.
malam wane ya ce ba. Wani ma bai gani da kai
Yanzu hata mutane sun fito suna, yanzu muna ganin mutane a social media suna ta magana kan Ahlul Bait. Da mutum ya ce Ahlul Bait, ko dan shi'a ne ko ba dan shi'a ba, sai kawai a ce mishi me?
Dan shi'a.
Har sa gane wannan al'amari.
Kenan su kawai na 'yan Shi'a ne, ba na sauran
Eh, su Ahlul Bait na mana 'yan Shi'a ne. Da ka ce Ahlul Bait, ko da mutum ba a wannan tafarkin yake ba, sai a ce kawai Kai dan Shi'a ne.
kai dan Shi'a.
Akwai wani mawaƙi, ni ban san sunansa ba, amma ya burge ni, in za ku ce mana menene ku ce mana, amma in dai akan Ali da Fatima ne to zan faɗi komai da komai. In kuna so ba kada ku ce mana dan Shi'a, ku ce ma dan Shi'a. Wato da zaran ka ce gidan Annabi sai a ce maka dan Shi'a, amma in ka zo a ce maka sahabbai, sai a ce maka sunna, sunna, sunna ma sai an mata hada irin su tajwidi.
Masha Allah.
Eh, sunna ne sunna, amma sai ka ce mutum ya karkace yana sunna wal jama'a, babu gaira babu dalili. Gafata mana.
Karakallah.
Karatu ke fito da karatu, dalili. Muna da makula, mu ba ma magana sai da dalili.
Haka ne.
Kuma ba za ka lazamta mana abin da mu ba mu yi iman da wannan abin ba.
Haka.
Ba hikima. Abin da ni ban imani da shi ka lazamta mu cewa dole sai na yarda wannan abin, babu hikima. Ka bar ni in na yi furuci ko na yi magana ko na fito da i'tiqad na cewa imani na da kaza shine kaza, sai ka hukunta ni.
Na'am.
Amma abin da na ce maka ba haka nake nufi ba, bai yiwuwa ka zo ka ce mana misali yanzu ku yan Shi'a kuna nufin albada wajen gina Allah ta'ala jahilci. Lil asaf shadid, har na ga zaka tarda malami zai zawa ce wai yan Shi'a suna jingina mace jahilci, wai malami wanda ake shi da malami, lil asaf shadid, malami. To me karanta? Kuma duk ƙoƙarin sanin wannan yana so ya kore mutane daga kada su bi shi an ce a dawo, amma abin me?
A biye shi.
Abu hasantu abu hanyansa. Haka wannan san rai ne, san zuciya ne, Allah shiga fata malam. Ko kuma ai ba a san ku da san zuciya ba a matsayin ku na malamai. Kai abin da aka san ka da shi ne faɗin dalili, faɗin hujja.
Na'am.
Ka yi magana da dalili, ka yi magana da hujja.
Kamar muna da bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ai lokacin nan ma ya kare ko?
Mai gaskiya bai fi mana saura mintuna kaɗan ba. To gashi dai shi ma bakon namu dai ba ma jin sautinsa. Da fatan za a ƙara ƙoƙari domin neman mu insha Allah. Assalamu alaikum. To lallai ba ma jin sautin malamin da ya kira. Da fatan za a ƙara kiran mu saboda wani lokacin network ɗin yakan yi haka.
Na'am.
Na'am.
So kenan muna jan ainihin wato hankali da kuma kira ga masu Alaikum
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
assalam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.
Na akarakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Alhamdulillah, barka wa haka, barkan ku da ƙoƙari, ina ma barkan ku barka da shigowa.
To barkanmu da wannan lokaci. Muna tare da wani malami ne?
Sunana Ismail Umar Karayi, ina kira daga Sokoto.
To Sheikh Malam Ismail Umar Karaye, barkanmu da wannan lokaci.
Alhamdulillah, ina ma bakon ku kuma barka da zuwa once again.
To masha Malam yana godiya.
To malam, muna godiya Malam Ismaila, shukran. Barkanku da zuwa.
To ba mu san tambaya ne ko ƙarin bayani ko
Masha Allah. Tun ɗazu. Tun ɗazu ina bibiyan ku, gaskiya abun ya ƙayatar ƙwarai da gaske.
Na'am Malam
Kuma bayanin malam yana ƙara fito da bayanai da yawa waɗanda gaskiya an rufe wa al'umma da yawa.
Na'am.
Alhamdulillah, na'am.
To Malam
To, ɗan takaitacce.
Na'am.
A taƙaice tambayar da nake so in yi wa malam.
Na'am. Na'am, muna sauraron ku. Assalamu alaikum. To kamar network ɗin kuma ba ma jin ku sosai.
Asalin
Afuwan, dan sake mai da tambaya.
Assalamu alaikum.
To, kana jin yanzu?
Aha.
Wa alaikum salam, kana ji?
Na'am, ku ɗan ƙara maimaita mana tambaya ɗin, kamar ba mu ji ba, network ɗin ya fara.
Ka san ba komai, zan sake maimaita.
Na'am.
Ka san da ke akwai abubuwa da yawa na zarge-zarge akan su, misali kamar malaman Shi'a da kuma mabiyansu.
Na'am.
So yana da kyau ya zama da abun da zaka yi zan kaji abun da ake cewa ka ji daga bakin mai shi misali.
Yauwa, kamar yadda shi malam yake ishara ko da yaushe.
Kar ya zama abu ya zama zarge-zarge kamar yadda malam tun ɗazu yake ta bayani, na dai ji gaskiya.
Haka ne Malam Ismail.
So kaman kes wannan na sahabbai da ake ta yin magana ko da yaushe, kamar su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, su Sayyidina Umar da sauransu dai, kamar kana fahimta ta.
Na'am, muna fahimta.
Gundarin miye kai tsaye a fahimtar su a kansu, sannan da ake cewa suna da matsala su da gaskiya ne wannan sun fi karkata yadda su akan Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, ko kuma a'a, kawai zargin su ne ake da wannan abun?
Na'am.
Ahsantum.
Ahsantum, Malam Ismail.
Muna godiya da tambaya, Malam Ismail. Kai tambaya sosai ta Mantik.
tambayan ku. To sannan kuma gashi lokacin mu yayi, amma da insha Allah.
Okay, ba mu da lokacin ba da ansa?
Ba mu da lokaci, sai dai kila zama na gaba sai ya zanto cewa Malam Ismail a irin wannan rana a ƙarfe 8 na Najeriya.
Ko minti 2 ne ba mu da shi?
Lallai malam ya riga ya dama lokacin damu bai fi saura minti 3 ba, sai kuma ya zanto cewa mun samu kiran shi Malam Ismail ɗin kai
tsaye. Amma kawai ya kamata a bashi ansa ne.
To ba komai, to Gaskiya ya kamata in ji amsa, amma kuma tunda abun ya zama haka, ban sani ba ta ya za a yi in samu wannan amsar.
ya kamata a bashi ansa ne.
Amma ni ba komai.
Eh, muna da akwai
wasu. Ai da yanzu ko da minti 2 nan, ai da yanzu na ba malam ansa misali. Ban sani ba, sai ai mana afuwa ko da minti 1 ne. Malam Ismaila, da yake tambayan da kai haka muke da buƙata akai. Babu ko shakka mu a wurinmu ko a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, da yake manhaji guda biyu ne. Muna da imani akan cewa manzon Allah sanda ya bar duniya nan ya bar Alkur'ani da iyalan gidansa tsarkaka alaihi salam. Ta nan ma ne aka fara samun siyasa a siyasance. Mu a namu mahanga, Abubakar da Umar da Usman duk cikarsu sahabbai ne na Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai dai kamar yadda ka faɗa cewa shin mu mun fi fifita al'imamu Ali alaihi salam akan su ko kuwa a'a? Amsa ita ce na'am, na'am, balma shine ai manhaji na shi'anci. Ai shi yasa 'yan shi'a din suke bin al'imamu Ali, saboda su 'yan shi'a suna ganin cewa babu ko shakka al'imamu Ali shine yake da sama da ainihin wato su Abubakar da Usmana da ainihin wato Umar, saboda dalilan da su 'yan shi'a din suke da su zaunannu wanda yake tabbatar da haka din. Shi yasa ma suke bin manhajin Ali din, wato ba sa bin manhaji na ainihin abin da ya shafi sahabbai. Amma matsayin su su wane ne? Da Ali din da Abubakar da kuma shi Usman da Umar, dukkan su sahabbai ne na Manzo Muhammad dan Abdullah. Amma manhaji tafarki turba shine sha bambam. Manhajin Ali shine 'yan shi'a suke tafiya a kai. Manhajin Abubakar da Umar da Usman wannan kuma to ba shi ba ne 'yan shi'a suke tafiya a kai. Saboda me? Saboda wato dalilai masu yawan gaske wanda lokaci ba zai iya ba mu damar mu faɗi ba a daga cikin wannan dalili. Amma in akwai buƙata to zuwa zama na gaba sai mu ƙara yin bayani bi hauli ta'ala. Daga cikin dalili misali, manzan Allah ya ce na bar muku Alqur'ani da ainihin Ahlul Bait alaihi salam itra. Littattafan yan uwan Ahlus sunna irin su wato abin da ya shafi Musnad na Ahmad bin Hanbal sun fassara mana cewa su ake nufi da itra ɗin nan shine Ali da ƴaƴansa akai. Bayan su manzan Allah ke cewa ni ne birnin ilimi, Ali shine kofansa. Bayan nan wurin kadiya ta Gadir Khum, wannan nan duk abubuwan da wato littattafan su yan uwan Ahlus sunna suka tabbatar da su ne muke dogaro har muka tabbatar da cewa babu ko shakka Ali shi ke da cancanta da abi bayan Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine manhaji a dunkule a taƙaice. Kasantuwar yanzu na hana Malam Yahaya ne lokacin mu yayi, amma saboda kai tambaya babu daɗi zamanto mutum ya tambaya ba a bashi amsa ba akai, kuma saboda mun ji daɗin tambayan naka, saboda ka saki wato kirjinka, ka buɗe kirjinka, ka yi tambaya ta ilimi ta hankali, wanda kuma mu dole mu baka amsa akan abin da muke tafiya akai. Wannan shine manhajin mu, Malam Ismail, a dunkule, ba lokaci ne.
To da fatan Malam Ismail yana tare da mu kuma ya saurari wannan amsa wanda ya kasance a dunkule. Amma muna fatan sati mai zuwa, muna fara wannan shiri ne ƙarfe 9 a afuwan ƙarfe 8 na agogon Najeriya a kowace irin wannan rana din. Idan malam zai ƙara muku wani ƙarin bayani din idan Allah ya kai mu, domin ya zanto kun gamsu da ita wannan amsa wanda shi malam din zai bayar. To a nan ne za mu karkara shi wannan shiri namu a wannan lokaci din. A madadin shi babban malamin namu a koda yaushe wanda yake gabatar da shiri din, watan Ashek Muhammad Ali, da ni wanda nake jagorantar shiri din, Yahya Yusuf Saminaka, nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zama namu na yau, tare da fatan za ku kasance tare da mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.